Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na 10. Da ƙyar take amsawa, Kabiru ya sallami yara da suka zo yi mata oyoyo suka fita. Shi ma ya dawo ya zauna a kan kafet. Gwaggo ta ce min na ji abin da kika yi wa mijinki Ama. Haka ɗin ya yi kyau. Kin kyauta ƙwarai. Haka ake so mace ta kirki ta rinƙa yi wa mijinta. Hawaye suka soma zuba a idona. Ina ruwanki da maganar auren shi in ban da rashin mutunci irin naki? A kanki aka fara yi wa mata kishiya, ko kin taɓa ganin inda ta buɗe baki ta haɗiye wata, balle ki ce in taki ta zo za ta haɗiye ki. Kar in sake jin kin yi wa Alhaji Kabiru magana a kan auren shi. In kuwa kin ƙi yarda da abin da na gaya miki, to shi kenan. Na san ba ni da wata daraja a idonki. Ba na sake takowa ɗakinki. Yanzu kam kuka sosai nake yi na ce Allah sarki Gwaggo. Zai haɗa ni da ku ne ku ƙi ni saboda shi ma ya daina so na. Ke tafi can sakarya. Babu matar da Alhaji Kabiru zai so ta fiye da ke. In ba ke kika ɓata kanki ba a wurin shi. Jin daɗin maganar Gwaggo ta yi min da ta gama sai ta ɗan yi wa Kabiru nasiha da ya ƙara yin haƙuri. Don duk wanda zai zauna da mace sai ya yi haƙuri da ita. Bayan tafiyar shi ne Gwaggo ta kalle ni ta ce, lallai Ama ba ki da hankali. Yanzu kenan kina ganin Kabiru ya sake ki shine kwanciyar hankalinki? Ki wulaƙanta 'ya'yanki duk akan Zaliha? Wace ce Zaliha da za ki ɗaga hankalinki saboda ita? Shiru na yi, Gwaggo ta sassauto tana yi min magana a hankali. Ya sa na ce mata to Gwaggo in banda ya shirya ci min mutunci, ya rasa wacce zai aura sai ita. Ta sanya goronta a baki ta gutsira ta ce, aure fa Hajiya Zuwaira ce ta haɗa shi babu abin da ba mu sani ba. Tun da ni ma aka kai kayan auren cikin hanzari na ce kayan aure Gwaggo? Ta ce eh jiya muka je muka kai tare da 'yar uwar shi. Kar ki so ki ga ɓacin ran Hajiya Zuwaira da ta ga na je gidan na ce mata Alhaji Kabiru ya ce in je mu kai kayan aure. Ke ma naki kayan suna nan a wajen ƙawarki Jumanatu. Duk abin da ya yi wa amarya ya yi miki. Akwatuna ne biyar sai ɗan ƙanƙanin akwatin ya yi ita ma haka muka kai mata komai na cikin akwatin kuwa Jumanatu ta ce min 250,000 ya ce a baki. Ko kina da abin da kike so ki yi wa ɗakinki. 50,000 kuwa ya ce ta yi wa yara siyayyar kayan da za su yi biki da su. Aure kuwa rana ita yau za a ɗaura shi. Jin haka ya sa na sake fashewa da kuka. Ina cewa Kabiru ya cuce ni. Gwaggo ta ce Kabiru bai cuce ki ba Aminatu. Mutunta ki yayi ke ce dai kike shirin cutar kanki. Don wallahi in baki nutsu kin kama kanki ba kina da shirin ganin abin mamaki. Domin Hajiya Zuwaira ta riga ta yi ɗamara za ta raba ki da ɗanta. Idan kika yarda kika bayar da 'yar ƙanƙanuwar dama, to shi kenan bakanta za ta cimma ruwa. A ran nan a gaban gwaggona na yi kuka tamkar raina zai fita. Muna cikin haka sai ga Jumanatu da akwatin ta kawo su. Suka gama gaisawa da Gwaggo ta soma gaishe ni. Ko kallonta ban yi ba balle in amsa. Sai ta ce min ki yi haƙuri Ama, su gwaggona suka ce kar in gaya miki. Sai Alhaji Kabiru ya gaya miki da kanshi tukunna. Shi ya sa ma kika ga kwana biyu ban zo ba ban yi miki waya ba. Don na san in dai mun sadu dole ne zan gaya miki kuma ni wallahi sai ina ganin in kin kwantar da hankalinki babu komai. Ga 'ya'yanki gwanin sha'awa ga ki kuma da wani cikin. Ni da zaman da nake yi ban haihu ba wallahi gwara in haihu a yi min kishiyar to mene ne? Ta zo ta ɗauki uwar da ta ga za ta ɗauka. Gwaggo ta ce zauna 'yar nan ai ke kam Allah ya sa kina da hankali. Wato nan ke Ama ashe ciki ne da ke kike cewa a sake ki. To babu laifi. An ɗaura auren Kabiru da Zaliha ranar Juma'a. Kabiru ya yi hidima ya kashe naira yadda Baba take so. Sai dai abu guda ɗaya da aka ce min wai bai yi wa Baba daɗi ba shi ne, hatta kayan sayen baki da ya yi wa amaryar ni ma ya yi min shi. Jama'a sun taru ba kaɗan ba. Ni kaina ta ɓangarena ba ƙaramar gayya Jumanatu ta yi ba. To balle kuma su Baba Zuwaira masu abin mutanen garinsu. Kabiru a wannan karon ina jin tsofaffi suka bar wa jiran garin. Majiya ƙarfi kuwa gaba ɗayansu suka biyo motocin da aka kai musu na ɗaura auren suka zo biki. Misalin ƙarfe 9:15 na dare jama'a sun cika falo na maƙil. Sai hira suke yi suna shewa. Jumanatu kuwa tana ta hidimar karɓar baƙi. Ni kuwa ina can cikin ɗaki ina kwance. Jikin Hajiya Ramma mahaifiyar Jumanatu Gwaggo tana zaune gefe ɗaya. Nasiha take yi mini tana ba ni haƙuri.
Ni kam ban cewa komai saboda matsanancin ciwon cikin da nake fama da shi. Tun dawowar da Musa ya sanar da mu cewar an ɗaura auren, na ji cikina ya murɗa har zuwa yanzu bai saki ba. Ana cikin wannan hali jama'ar amarya suka iso, suna shigowa suka rangaɗa wata irin matsiyaciyar guɗa. Gabana ya yanke ya faɗi. Nan take na ji tamkar na sake fitsari. Duk da na tsorata da abin da yake faruwa ban ce komai ba. Shiru ne na lumshe idona, jimawa can sai na ji gwaggona tana salati tana cewa, kar dai jini ne yake fita daga jikin Ama. Hajiya Ramma ta taya ta dubawa suka tabbatar. Gwaggo ta ce, wayyo Ama wayyo, za ki kashe kanki a kan Kabiru. Bayan ki kuma ya auri wata matar ya sanya ta a ɗakinki. Ita kuwa Hajiya Ramma kuka take yi. Gwaggo ta leƙa ta kira Jumanatu, ban san yadda aka yi ba. Illa dai kawai na ga Kabiru ya shigo ta ƙofar da ta haɗa ɗakina da nashi. Yanda ya gan ni cikin jini a kwance sai na ji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggo ku zo mu tafi asibiti. Hajiya kuwa su zauna mata a ɗaki. Ya sa hannu biyu ya sure ni ya rungume ni ya kai ni cikin mota. Musa ne ya tuƙa motar muka tafi. Ana kwantar da ni kan gadon asibiti wani jinin ya sake ɓullowa. Nan take cikin da nake da shi ya faɗi. Musa da Kabiru ne suke tsaye a kaina lokacin da aka fito da ni daga ɗakin da aka yi min wankin ciki, yayin da gwaggona take can gefe ɗaya. Sannu anty, Musa ya ce da ni. Jin muryar Musa ya sa na buɗe ido sosai. Kabiru yana riƙe da hannuna da ke yi min ƙarin ruwa. Na kalle shi na wani lokaci, ni kaɗai na san abin da zuciyata take gaya min a game da shi. Shi kanshi ina ganin in har akwai wani lokaci da ya yi nadamar auren nashi, bai wuce wannan lokacin ba, don ya san masifar auren ne ya ja mana wannan asarar. Ki yi haƙuri Ama, abin da kawai ya ce min kenan. Ina jin shi yana cewa Gwaggo wai zai gaya wa Baba Zuwaira cewar taron da aka yi yau ya isa haka, a tashi bikin kawai. Gwaggo ta ce ka yi haƙuri kar ka yi haka. Wannan abin da ya faru ma ai bai kamata a bari wasu su ji maganar ba. A bar jama'a kawai su yi hidimar da ta kawo su ta biki. Ya tashi, kowa ya nufi gidan shi. Kafin a watse kuwa sai da ango ya yi wa 'yan bikin kyauta, inda ya bai wa kowacce mace turmin atamfa 'yan Ingila da ₦500, maza kuwa shadda da ₦1,000. Dare ya yi ango ya shiga ɗakin amarya, ni kam na gode Allah, cikin magungunan da nake sha har da maganin barci, don haka ban san bure ɗin da suke yi ba. 'Yan kwanaki biyu bayan buɗar kai muna hira da gwaggona da take zaune a wajena. Kabiru ne ya nemi ta zauna ɗin wai sai jikina ya yi ƙarfi tukunna. Gwaggo ta kalle ni ta ce, anya Ama ba za ki saki ranki ki rinƙa cin abinci ba? Kin kuwa ga yadda kika zabge a 'yan kwanakin nan? Na ce, uhum. Gwaggo ni kaɗai na san ciwon da zuciyata take yi min game da al'amarin Kabiru. Wai a kan Zaliha dubi irin ta'adin dukiyar da ya yi. Komai ya gani a jikinta ya ba shi sha'awa oho. Gwaggo ta harzuƙo ta soma balbale ni da faɗa. Tana cewa wato ba ki fita hanyar auren Kabiru ba. Ke kika nemar mishi dukiya da kike cewa ya ɓannatar ɗin? To ko ki ga abin sha'awa a jikin matar shi ko kar Allah ya sa ki gani, shi ta ba shi sha'awa tunda har ya je gare ta shekaran jiya da safe. Hajiya Zuwaira ta shigo ta ce min, wai Alhaji Kabiru dai ya samu matar shi budurwa. Na ce mata madalla, Allah ya ba da zaman lafiya. Na kuwa san ke ta zo ta gaya wa ta yi rashin sa'a kina barci. Sai da na rintsa idona saboda takaicin wannan magana da Gwaggo ta gaya min. Gwaggo ta yi ta yi min nasiha tana nuna min cewar shi namiji dama mijin mata huɗu ne, kuma don kana son mace bai hanawa ka yi mata kishiya. Tunda a fili yake Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so wata mace ba fiye da Nana Aisha. Amma ai son nan da yake yi mata bai hana yin wasu aurarrakin ba bayan ya aure ta. Kabiru ya shigo ɗakina ya sha kwalliya sai sheƙi yake yi. Ga ƙamshin turare ɗan ubansu yana tashi a jikin shi. Ta tsugunna ya gaida Gwaggo cikin mutunci suka ɗan yi zancensu sai ta tashi ta fita. Ya ƙaraso inda nake. Ya yi min magana. Da ya ga kwanaki 7 da Kabiru ya yi a ɗakin amarya kwanaki ne da suka yi min kama da shekarar. Ranar da amarya ta cika kwana 7, ranar gwaggona ta tafi. Kafin ta tafi kuwa sai da ta yi nasihar in zama mai adalci a kanta. Da daddare misalin 10 saura kwata Kabiru ya dawo. Na je na yi mishi sannu da zuwa.
Na kuma shirya mishi komai, kamar yadda na saba. Ban canza mishi ba. Yara sun yi barci ne? Ya tambaye ni. Na ce mishi a'a, yanzu malaminsu ya tafi. Ya ce to kira min su su zo. Na ce to na fita. Wannan al'adarsa ce, kullum ya dawo in ma su ba su ji dawowar shi ba, sun zo ba zai ce a kira mishi su. Misalin 11:15 kowa ya tafi wurin kwanciyar shi. Ina zaune gaban madubi ina tufke gashina bayan na fito daga wanka. Kabiru ya shigo ya tsaya a baya muna kallon juna ni da shi ta cikin madubin. Ya ce ranki ya daɗe. Tuntuni ke nake jira ina so zan kwanta. Na ce to me zan yi maka? Sai da safe. Wane irin sai da safe? Ina ce za ki zo mu je ɗakina ko kuwa kin fi so in zo nan? Na girgiza kaina a hankali nuna rashin yarda. Na ce je ka wurin amarya. Kabiru na yafe mata kwanan. Na wuce shi na je na buɗe durowa na ciro rigar barci ina sakawa. Haba Ama, in kika bar wa amarya ni ai kin yi abin kunya, yana murmushi. Ya miƙo hannu zai kamo ni ya jawo ni jikin shi na ce kar ka fara sai in yi maka ihu. Ya ja ya tsaya cikin takaici ya ce irin zaman da kike so mu yi kenan Ama? Na ce inda wanda ya fi shi ma babu laifi idan muka yi. Ya ce to da kyau, sai dai ki sani, idan raina ya ɓaci ke ma naki zai ɓaci, don kar ki ce ban gaya miki ba. Na galla masa harara tare da wani ɗan banzan tsaki na ce don Allah duk abin da na yi maka ka rama. Na wuce shi na hau gadona. Na kwanta na jawo bargona na rufe na ce, Kabiru, na sake yin wani tsakin na ce ai ni ka gama ɓata min rai. Nan gaba duk wani abin da za ka yi ba zai ba ni haushi ba. Na gama da kai a hannunka yake. To ka yi wa Allah ka hana ni kaiwa haka muka zauna ni da Kabiru. Komai na hidimar gida zan yi ba na iya sauraron wata Zaliha. Sai dai in ta ga ina kicin takan shiga ta taya ni da yaƙe, da yake tana da ɗan hankalinta. Ni kuwa in na ga Kabiru yana ɗakin shi tare da yara sai in ce mata, je ki Zaliha ku taya Alhaji hira ke da su Amira. Hakan kuwa da nake yi yana yi mata daɗi. Tun daga ranar da Kabiru ya yi aure ƙa'idar Baba ita ce kullum sai ta zo gidan nan. Wata rana ma takan zo sau biyu ne safe da yamma. Aminanta da suke gaya mata gaskiya sun ce ta daina yawan zuwa gidan, amma sai ta ce ina ba zai yiwu ba. Ya zama dole ta sa ido kan zaman Zaliha a gidan nan, in ba haka ba zaman nata ba zai je ko'ina ba. Ina jin ta ran nan tana gaya wa Zaliha wai kar dukiyar da na tara a ɗakina ta riƙa ba ta tsoro, ba daga gidanmu na zo da ita ba a wurin Kabiru na samu. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.